Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi wa tahzir min al masawi wa ilaji mishkilatil bashariyya, wanda wannan shine darasi na 46 a 56 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 23 ga watan ɗaya, hijira ta 1000 da a watan Rajab kenan, 23 ga watan Rajab, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 23 ga watan ɗaya miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu namu mai albarka. Idan ba manta ba, satin da ya riga ya gabata, har yanzu muna cikin waɗannan abubuwa guda 28, wanda gaba ta ƙarshe za mu tashi, ma'ana ruhu du'aba daga cikin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal akhlaq wal fada'il. Wannan shine darasi na ƙarshe a cikin abubuwa guda 25 ɗin nan, a guda 28, shine ruhu du'aba. Ma'ana abin da ake nufi da ruhu du'aba, ma'ana samun sanyin zuciya, a samu sauƙi na rayuwa, a samu hutu, shine a samu sararawa a wani lokacin a addinance. An so a ɗan huta, a ɗan yi wasa, a ɗan yi barkwanci, a ɗan yi wasa. To shine ruhu du'aba. Kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yubasidu ashabahu wa yuda'ibuhum wa yumazihuhum ahyanan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yalwata wa sahabbansa, yana wasa da su, sannan yana barkwanci da su, ma'ana kakaci kenan wani lokacin.
Gaira annahu haddada mizana fi zalika, sai dai cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya iyakance abin da yake ma'auni a cikin hakan, hatta la yantahiyal mizahu ila al-kazibi was-sukhuriyya wa intiqasil akharin, har ya zamto, ma'ana har ya zamto wannan miza din, kakacin da za a yi, wasan da za a yi, kai ya kai ga zuwa yin ƙarya ko kuma yin ba'a ko kuma tauye haƙƙin wani daga cikin mutane. Wannan idan bai ci karo da waɗannan abubuwa ba, wasan da za a yi da a yi, ma'ana a yi nishaɗi, a yi wasa, a yi ban dariya tsakanin juna da ma'ana tsakanin abokai da 'yan uwa da kuma sauran iyali, wannan annabi yana yi da sahabbansa. Matuƙar dai wannan abu ba zai kai zuwa ga yin ƙarya ba, ko kuma yin ba'a, ko kuma tauye darajar wani mutum ko wulaƙanta wani ɗaya daga cikin mutane. Da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la yaskhar qaumun min ma'ana qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhum. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, kada wasu mutane daga cikin ku su yi ma'ana su yi ba'a ga wasu mutane a cikin su, ma'ana kwatankwacin su kenan. Ko mata su ma su yi wa ƴan uwansu wannan ba'a, ko maza su yi wa ƴan uwansu ba'a. To sai yake cewa fa an Abi Huraira anna sahaba radiyallahu anhu qalu ya Rasulullah. Daga hadisin Abi Huraira, sahabbai Allah ya yarda da su suka ce ya ma'aikin Allah, innaka tuda'ibuna, mana innaka tuda'ibuna, ya ma'aikin Allah kana wasa da mu. Faqala sai ya ce na'am, ghaira anni la aqulu illa haqqan, sai dai cewa ni bana faɗa komai sai abin da yake gaskiya a ɓangaren wasan da yake da su, yayi ban dariya da su, kamar yadda za mu ji misalai da irin abubuwan da ya faru, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokacin ana ware lokacin nishaɗi, lokacin dariya, lokacin da za a tattauna, kowa ya zamto an samu farin ciki. To sai sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah kana wasa da mu. Yace ƙwarai ku haka ne, to amma ni a wasan nawa ba abin da nake faɗa sai abin da yake gaskiya, ba ƙarya a ciki. Ko da za ka yi wasa sai ya zamto, ko tattaunawa da wani za ka yi ta ɓangaren barkwanci ko wasa, sai ya zamto duk abin da za a yi na barkwancin ya zamto gaskiya ne, ba ƙarya a ciki, kamar yadda manzo Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam, shine ruhu du'aba. Walamma zanna Hanzala anna muda'abatahu ahlahu wa la'ibahu ma'a zawjatihi wa abna'ihi naw'un minan nifaqi zahaba ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Hanzala yayi zaton cewa a wasan da yake da iyalinsa da kuma yanda yake tattaunawa da su, a zauna a yi hira a yi wasa tare da matarsa da iyalinsa da 'ya'yansa, to sai zaton wannan yana daga cikin nau'in munafunci. To sai abin ya dame shi, in ya bar wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya koma cikin iyali, a yi ta nishaɗi, a yi ta dariya da yara da mata da sauransu. To sai ya ɗauka wannan yana cikin nau'in munafunci. To sai ya tafi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Rasulullah, sai ya ce ya ma'aikin Allah, nakunu indaka fatuzakkiruna bil janna wan nar. Sai Hanzala yake cewa ya ma'aikin Allah, muna kasancewa a wajenka, kana tunatar da mu aljanna da wuta, kai mana wa'azi, hatta ka anna ra'ayi ain, har ya zamto kamar muna ganin ta ido da ido, ita aljannan da wutar, saboda yanda abin yake shiga jikinmu sosai. Fa idza kharajna min indika asafna al azwaja wal aulada wad di'at. To sai ya ce amma idan muka fita daga wajenka ya ma'aikin Allah, sai mu je mu cakuɗu da mata da yara da kuma abin da yake ɓangaren abin da ya shafi abin da yake na rayuwa, ɓangaren kamar shuka da ɓangaren aiki da kasuwanci da sauransu, shine di'at ɗin. To sai ya ce wa nasina kasiran, sai mu manta da yawa abin da ka gaya mana a lokacin wannan wa'azi. Faqala ya Rasulullah, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah yake cewa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, law tadumuna ala ma takununa indi wa fi dhikri da safatuhu, ma'ana la safatukumul mala'ika ala furshikum wa ala turkikum, walakin ya Hanzala sa'atan wa sa'atan wa sa'atan wa sa'atan wa sa'atan wa sa'atan. Maza Allah ya gaya masa yake cewa Na rantse da wanda raina yake hannunsa, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da za ku dawwama kamar yadda kuke kasancewa a wajena, wannan tsoron Allah da imanin naku da kuma ɓangaren zikiri, koyaushe kuna cikin zikiri, koyaushe kuna cikin zikiri, to da mala'iku sun zo sun yi musafaha da ku, sun gaggaisa da ku hannu da hannu a shimfiɗinku da kuma a lokacin da kuke tafiya a hanyoyinku. Sai ya ce sai dai ya Hanzala, walakin ya Hanzala sa'atan wa sa'atan, sa'atan wa sa'atan, sa'atan wa sa'atan, ya gaya musu. Ya ce sai dai ya Hanzala lokaci da lokaci, wani lokacin a yi karatu, a yi zikiri, wani lokacin a huta, wani lokacin a je a yi ma'ana a yi nishaɗi, a tattauna da iyali da yara da sauransu don a ɗan samu kewa. To sai manzo Allah yake gaya wa Hanzala cewa wannan baya daga cikin munafunci. Dan misali an wa'anzantar da kai aljanna da wuta, dan ka fita ka je ka yi wasa da yara da iyali da kuma tattauna abin da ya shafi duniya, wannan ba laifi ba ne. Wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi al-fasada fil ard. Aka ce kada ka manta da yawa daga cikin kasanka na duniya, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata ma. Da abin da ya shafi duniya matuƙar ba zai shagaltar da kai ga barin biyayya Allah da ta manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to wannan ba laifi ba ne. Lokacin da sahabbai aka saukar da cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, akwai ban Allah da yake da gona ko lambu Bairuha, wanda manzo Allah yana shiga cikin wannan gona ko lambun ya sha ruwa mai daɗi a ciki, fiye wata ne a ciki, ma'ana ruwa mai tsarki mai daɗi, saboda yadda take da amfani mai kyau, da a cikin dukiyarsa ta fi tsada. To sai Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku taɓa samun nagarta ba da cikakken lada har sai kun ciyar da daga abin da kuke so. Sai ya ce ai wannan dukiya ita ce mafi soyuwa a gare ni, ya ma'aikin Allah, ga ta nan na ba da ita sadaka, ka sanya ta yanda ka ga dama. Mazala ce je ka sa ta cikin ƴan uwanka, ga ladan zumunci ga ladan sadaka. To haka sahabbai suke, abin da suka fi so shi suke ɗauka suna bayarwa sadaka. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna fifita buƙatar ƴan uwansu akan tasu, ko da suna da buƙatar wannan abu za su ɗauka za su bayar. Akwai bawan Allah ɗaya daga cikin sahabbai ya shiga gona haka cikin lambunsa, to da ya zauna ya shagaltu da kallon tsuntsaye da sauransu da waye, har aka yi sallah aka idar, bai ma sani ba saboda ya shagaltu yanda ta ɗebe masa kewa wannan gona. Da ya fito sai ya ji cewa an idar fa da sallah fa, sai ya ce to wannan gona ta zama musiba, daga yau na ba da ita sarka, ba zan sake amfani da ta sa na rasa sallar jam'i. To haka suke. Hakan yi wa mutum jaje, a je a masa jaje bai samu sallar azhar ba, bai samu sallar lasa ba, kamar yadda za a yi mutum jajen mutuwa, a je a masa ta'aziyya, a ce wani muna taya ka bakin ciki, kai watan ka nawa kana samun sallar jam'i gaba ɗaya, ko sati ma kana jera sati ka samu sallolin nan full a jam'i, sai kai lissafi ka auna ka gani. To sahabbai sai ka ga akwai wanda za ka samu shekara 30 da magabata ma tabi'ai da atba'u tabi'in, a samu mutum ya shekara 30 ko 20 bai taɓa rasa sallah ba a jam'i, kabbara iqama ma ba ta wuce su. Wannan sai ka ce ba su da imani? Kaga akwai imani, cikakken imani. To saboda haka a nan shi Hanzala yana ganin cewa wannan tunatar da su da ake ɓangaren abin da ya shafi aljanna da wuta, abin yana shiga jikinsu, suna girgiza sosai. In ɓangaren aljanna ne za su yi ta kwaɗayi, in ɓangaren wuta ne za su firgita sosai. Kamar yadda hadisin da suka ce wa azana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatu mawadda'in, ko wa azana rasul sallallahu alaihi wasallam mau'izatan wajilat minha alqulub wa zarafat minha aluyun. Haka manzo Allah yake musu. Manzo Allah yana musu wa'azi wanda zukata suke girgiza, idanuwa suke zubar da hawaye. Sai suka ce kaman wa'azin man kwana kake mana ya ma'aikin Allah, ausini ko ausina.
Na'am.
Kai mana wasiya. Sai ya ce mana usikum bi taqwallahi, ina muku wasiya da tsoron Allah, wasam'i wa ta'a, da ji da biyayya a ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren shugaba kenan. Da ƙarshe ya ce wa in ta'ammara alaikum abdan hafashi, ma'ana abdan habashiyun, ma'ana ku yi masa biyayya ko da bawa ne wanda yake ba habashi, tunda su baƙaƙe ne mutanen Ethiopia, su kuma farare ne Larabawa, suna da wannan tribalism din. Bangaren ya za a yi wani wanda baya cikin su, su suna farare, a samu baki ya zo ya jagorance su ya zamto shugaban su. Manzo Allah ce ko da bakin aka samu ku shugaba ku yi masa biyayya.
To masa biyayya, sai dai in ya saba Allah kuma da manzo Allah, to ba a yi wa wani abun halitta cikin saba mahalicci, ba masa biyayya.
Na'am.
An gane ku? To wannan shine sai ya ce masa, shi manzo Allah yake ga Hanzala, da za ku dawwama a bisa yanayin da kuke kasancewa a wajena na tsoron Allah da sauransu, to lallai da kun da mana da mala'iku sun zo sun yi musafaha da ku, sun gaggaisa da ku hannu da hannu a kan shimfiɗin da kuma lokacin da kuke tafiya a hanyoyi.
Allahu akbar.
Sai ce sai dai lokaci da bayan lokaci, wani lokacin a yi zikiri, wani lokacin a yi karatun Qur'ani, wani lokacin a yi hutu, a je a kwanta a huta. Shi yasa wasu daga cikin sahabbai suka zo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk suka bubbi suka tambaya, suka tambayi yaya manzo Allah yake ibadarsa, duk aka gaggaya musu. Ka annahum taqalluha, sai suka ga ai kamar sun karanta wannan, suka ce wa ma nahnu minan nabi, ai mu ba annabi ba ne, shi an gafarta mai zunubin in yayi ko zai yi, duk da bayin mai yin ba ne Allah ma ya yafi masa. Suka ce ai dole mu ninninka abin da manzo Allah yake fiye da wanda yake yi, tunda shi annabi ne. Sai ɗaya daga cikin su ya ce to daga yau azumi zan dinga yi, ba shan azumi har abada, kullun azumi. Ɗayan kuma ya ce ba aure, ba zan yi aure ba. Ɗayan kuma ya ce daga yau ba bacci ko qiyamul layl, zai dinga sallah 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 zai dinga yi. Suka faɗa abubuwa da yawa, suka faɗa abubuwa da yawa. To sai manzo Allah ya fito, sai ya sa aka kirawo su, ya ce ku ne kuka ce kaza da kaza da kaza da kaza, to ku sani ni ne ataqakum billahi wa akhshakum, na fi ku tsoron Allah da kuma takawa ga Allah, walakin ni asumu, ma'ana asumu wa aftiru, sai dai cewa ni duk da na fi ku tsoron Allah da takawar, ina azumi sannan kuma ina shan azumi. An rawaito cewa wata ran annabi sai ya ta azumi, ya ta azumi, ya ta azumi, sai aga kamar ma ba zai daina azumi ba. Wani lokacin sai ya daina azumin, ya ta hutu, ya ta hutu, kamar ba zai sake yin azumi ba na nafila. To ana yin azumi wata ran a huta, wannan shine sunna. Sai ya ce wa usalli wa arqudu, sannan ina sallah wata ran kuma in kwanta a huta lafiya lau, hutu kawai. Domin jikinka yana da haƙƙi a kanka, wa inna ala ma'ana wa inna li jasadika alayka haqqun, jikinka yana da haƙƙi ka bashi hutu. Saboda haka a wannan lokaci zai ce yana sallah, yana bacci, yana azumi, yana sha.
Na'am.
Wa atazawwajun nisa, sannan ina auren mata, wa mara giba an sunnati falaysa minni, wanda ya kyamanci sunnata baya tare da ni. To kaga a lokacin sai manzo Allah ya nuna musu cewa ana son wata ran a dan huta, ko da ɓangaren abin da ya shafi ibada ne.
Na'am.
Ana son kai ibada kana cikin nishaɗi.
Na'am.
Idan ba nishaɗi sai ya zamto abin baya shiga. An gane ko? To wa min namaziji mizahin nabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin misalai ko sample na abin da yake ma'ana yanda manzo Allah yake kakaci, yake wasa da sahabbansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anna rajulan ja'ahu, wata rana wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Faqala ya rasulullah, sai ya ce ya ma'aikin Allah, ihmilni ala jamalin, ka ɗauke ni akan raƙumi. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce la ahmiluka illa ala waladin naqa, sai ce ai ba zan ɗauke ka ba sai a ɗan, ma'ana sai akan ƴar taguwa, ma'ana ɗan taguwa. Ko sai manzo Allah goya ni akan raƙumi wannan, sai ya ce a'a ni ba zan ɗauke ka ba sai akan abin da yake ɗan taguwa. Faqala rajulu, sai mutum ya ce ya rasulullahi huwa la yadiquni, ai ɗan taguwa ba zai iya ɗauka ta ba, ɗan mitsitsi ne, ai ba zai iya ɗauka ta. Faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa wa hal talidul iblu illa nuqa, ya ce shin raƙumi yana haihuwa ne in ba taguwa ba? Ko an gane ko? To abin da yake nufi kenan ko, kaga wasa ya masa, ya ce to ai raƙumi ba haihuwa dama, sai taguwa ce take haihuwa ko? Kaga wannan barkwanci ne ko dan a ɗan yi wasa a yi abin nan ko a yi nishaɗi, shi mutum bai kawo ba. Kaga gaskiya ya faɗa ko, amma cikin wasa. To haka manzo Allah yake abin nan. Misali na farko kenan. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yuhibbu Zahira bin Haramin, wani mutumi ne manzo Allah yana son wannan bawan Allah Zahira bin Haram, rajulun min albadiya, wani mutum ne daga cikin mutanen ƙauye. Wa kana da miman, ya kasance mutum ne haka wanda yake talaka sosai. Damim ko a larabci na dami haƙir kenan, kamar mutum za a ce wulakantacce haka ko wanda ba shi da kima dai a cikin mutane misali, duk da sahabi ne ba ka ce wulakantacce ba ko damim dai wanda yake ba shi da wani kuɗi, ba kowan kowa ba ne, shine damim. Yana daga cikin mutanen ƙauye. Fa atahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya je wajensa yauman wata rana, wa huwa yabi'u Mata'an fi suqi, yana sai da wasu kayayyaki a kasuwa, dan kasuwa ne. Fa danahu min kalfi, sai manzo Allah ya rungume shi ta baya, ya danke shi haka, kama shi ta baya. Wa huwa la yubsiruhu, a lokacin bai ga waye ba, ya ji kawai an kama shi a riƙe shi. Manzo Allah wasa ya masa ko? Fa qala zahirun, sai zahir ya ce arsilni man haza, ka sake ni, wani ne wannan, ka sake ni, wani ne wannan? Bai san waye ba. Faltafata, sai ya waiga, yana waiguwa fa Arafa nabiyu sallallahu alaihi wasallam, sai ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa ja'ala la ya mana la ya'alu ma alsaka zaharahu bi sadrihi hina Arafa. To shine a nan aka ce fa Arafa nabiya sallallahu alaihi wasallam, sai ya gane cewa annabi ne fa ya riƙe shi ta baya, kaman ka zo daga baya ka riƙe mutum ko ka rufe masa ido haka da hannu ko kana wasa da shi. To da ya juyo sai ya ga annabi ne. To a lokacin sai ya ji ma ba abin da ya dame shi ma, bayan manzo Allah ya taɓa bayansa, ƙirjin manzo Allah ya taɓa bayansa, sai ya ji ma bai damu ba, sai ya bar shi. Lokacin da ya gane manzo Allah ne ko daraja ta shafe shi ko. Waje ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu man yashtari al-abda, ko wasan kenan. Sai manzo Allah ya ce wa zai sai bawa, wa zai sai bawa ko manzo Allah aka ce bayan ya riƙe shi ya kama ya ce ku zo ku sai bawa, ga bawa a hannuna. Fa qala zahir, sai zahir yake cewa izan tajudni kasidan, yushiru ila da mamatiki. Sai ya ce to idan haka ne ai zaka same ni ina da sauƙi, saboda yana nuni zuwa ga wannan abin da yake shi ba kowan kowa ba ne, yana ganin ko sai da shi ma za a yi ai ba daraja zai ba. Yace to in dai ni bawa ne da zaka sayar, to ai cikin sauƙi za a sayi. Fa qala annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah yake cewa lakin naka inda Allah lasta bikasidin, ya ce kai a wajen Allah ba mai sauƙi ba ne, ba mai arha ba ne, ya kai wannan bawan Allah. Wa fi lafazin lakin anta inda Allah galin, a cikin wani lafazi ya ce kai a wajen Allah mai tsada ne, ba wai halitta ake duba ba. Ko kasidi dama shine damim, kamar yadda aka faɗa, mutumin da halittarsa ma da sauransu ba mai kyau ba, sannan kuma talaka ne sosai. Sai ya ce to in dai sai da ni za ka yi, zan yi araha, ba zan yi tsada ba. Sai manzo Allah ya ce ai kai a wajen Allah mai tsada ne, saboda yanda yake da imani da kuma abin da yake bauta Allah. Wannan me yake nuna maka? Wasa da kuma yanda manzo Allah yake jan sahabbansa a jiki a matsayinsa, ma'ana a matsayinsu na ma'ana sahabbansa da kuma ɗalibansa, almajiransa. Amma duk da haka yake jan su da wasa, a yi wasa wani lokacin wanda wasa ne wanda yake na gaskiya, ba ƙarya a ciki. Wa kana yumazihu Anasan radiyallahu anhu wa yaqulu lahu ya zal uznain. Manzo Allah yana wasa da Anas dan Malik, yana ce masa ya mai kunnuwa biyu ko haka yake ce masa ko dan ya masa wasa ko, to haka yake gaya masa ya kai mai kunnuwa biyun nan kaza kaza. Saboda mai wannan ana nuna kaga ai gaske ne ko ba ƙarya ba ne ko kana da kunne ɗaya ne, akwai mai kunne ɗaya nan ne, to kaga ba mai kunne ɗaya ko, to ya kai mai kunne guda biyu. To haka yake wasa da shi Anas dan Malik radiyallahu an. Sannan daga cikin misalin yadda manzo Allah yake wasa da sahabbansa, an Anasin, an rawaito hadisi daga Anas, an namra'atan ajuzan, wata mata tsohuwa, atatin nabiya sallallahu alaihi wasallam, ta je wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, faqalat ya rasulullah, sai ta ce ya ma'aikin Allah, ud'ullah li an yudkhilani, ma'ana an yudkhilani aljanna, ka roƙa min Allah an yudkhilani aljanna, da ya shigar da ni aljanna. Haka wannan matar ta zo wajen manzo Allah, ya ma'aikin Allah, roƙa min Allah, Allah ya sa ni aljanna. Faqala laha, sai manzo Allah ya ce da ita la yadkhulu jannata ajuzun, ai tsohuwa ba ta shiga aljanna. Ko an gane ko? Eh, ya ce ai tsofaffi ba sa shiga aljanna. Fa bakat almar'atu ko, sai mata ta rushe da kuka, tana ta kuka. An ce tsoho ba zai shiga aljanna, ai ba labari ko. Sai ta juya da baya ta tafi tana ta kuka, tana ta kuka. Fata basaman nabiyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya murmushi, yasa aka kirawo ta. Wa qala laha, sai ya ce amma qara'ati qawluhu ta'ala, ya ce shin baki karanta barin Allah madaukakin sarki ba ne a cikin Alqur'ani kike kuka da an ce tsohuwa ba za ta shiga aljanna ba? Allah ya ce inna an sha'ana hunna insha'a faj'alnahunna abkaran urban atraba. Allah ya ce mun sanya su, mun halicce su a cikin aljanna su mata, sai muka sanya su suka koma 'yan mata. Urban atraba, tsare kun juna, shekarun su ɗaya, ba wacce tafi wata. Haka za a mai da duk matan duniya. Komai tsufan mutum za a gyara shi, ko duk tsufan mutum za a gyara shi. Akwai A wata mata Muna magana da ita ko tana tambaya, tunda an ce mijin, idan mace mijinta ya mutu na ƙarshe, shi za a haɗa ta shi.
Munin ka.
Wanda ya ta mutu a hannunsa ko ta riga shi mutuwa ko ya riga ta mutuwa, an dai bata sake wani auren ba. To ita kuma sai ta zo tana tambaya a cikin mata, sai ta ce to ai ko ba ta son shi mijin nata na biyu, ita ta fi son, ta nuna ta fi son mijinta na farko komai munin sa. Haka ta ce, aka ce ai za a gyara mafi shi ko in ma yana da muni a duniya za a gyara shi, bayan da yake a duniyan nan ba, komai za a gyara ya zama saurayi ko maza za a mai da su samari, mata za a mai da su 'yan mata. Inna an sha'ana hunna in sha'a faja'alnahunna abkara urban atraba. Ai ana nufin anna ahlal janna sayu'iduhumullahu jami'an ila sinni shababi wan nabarati wal hayuwa. Ko ana nufin su 'yan aljanna Allah zai mai da su baki ɗayansu zuwa ga shekarun samartaka da kuma haske da za a ga mutum hasken fuskarsa na samartaka da ƙarfi da komai, haka za a mai da su. To ita mata bata gane ba a lokacin da ta zo ta ce ya roƙa mata aljanna, sai annabi ya ce ai tsofaffi ba sa shiga aljanna. To kaga ai haka ne, ba ƙarya ya ba, gaskiya ya faɗa. Ba za ta shiga aljanna a yanayin da take ciki ba, ai ba jin daɗi, ko ba za a ji daɗi ba, ka tsufa, ɗanɗano ma ka daina jin sa, ko ba ƙarfi ba waye, kaga sai an dawo da komai zanzan an gyara shi, yanda za ka ji ɗanɗanon sosai, yanda za ka ji daɗin sosai. In ka tsufa abubuwa daina jin daɗin sa ma kake. Akwai tsufan da zai kai ma duniyar ma isa ka take ma, sai kai ta fata ma ka bar duniya ɗin. Da ake neman tsari, manzo Allah yana neman tsari alharam ko su'il, ma'ana kibar kenan, mummunan tsufa wanda sai dai a kwashe ka a kai ka can, a ɗauke ka a kai ka, ka zama jidali irin wannan. Ana neman tsari da irin wannan tsufa, ka mutu da ƙarfinka da abun nan ɗinka ba tare da an ƙosa ba. To kaga shine duk wani wanda ya tsufa bayan da yake ba, haka za a sa shi a aljanna sai an gyara shi. Fa hadhihi almawaqifu minhu sallallahu alaihi wasallam kanat tudkilu surura wal bahajata ala nufusi. Aka ce irin waɗannan abubuwa daga manzon Allah sallallahu ya kasance yana shigar da abin da yake farin ciki da annashuwa a cikin zukata, saboda yadda za a ɗebe kewan mutum. Daga bayan ya gano kuma sai ya dariya, sai ya samu farin ciki. Wannan yana nuna ja a jiki fa, ko a matsayinsa na shugaban duniya baya walau kunta fazzan galizal qalbi lam fadu min hawli, haka Allah ya ce. Da ka kasance mai kaushin zuciya, mai kaushin hali, da duk kowa ya kame gabansa sun dare gaba ɗaya, da duk ba su taru ba, saboda yadda manzo Allah yake jansa a jiki, yake mu'amala da su, yake ƙaunar su, yake nuna damuwa da su. Kowa yana tunanin ma manzo Allah ya fi son shi a cikin sahabbansa yanda yake kowa. Sai wannan ya ɗauka ai manzo Allah ya fi sona ma, wannan ma ya ɗauka manzo Allah ya fi sona, baya nuna bambanci saboda kyakkyawan mu'amala. Wa tuzhibul humuma wal ahzan, wannan abin da manzo Allah yake yana tafiyar da damuwa da baƙin ciki daga cikin zukata. Wa tasbutu anna al-islama laysa dinan jamidan yahmilul bar ma'ana al yahmilul hajat al-insaniya al-bashariyya, ko kuma wa tasbutu anna al-islama laysa dinan jamidan yahmilu hajatin nafsil bashariyya. Ya tabbata cewa addinin musulunci ba addini ne wanda yake daskararre ba, ba addini ne wanda yake ba ci gaba ba, a ce addini ne kullum abu ɗaya, ma'ana a waje ɗaya ake kawai ba ci gaba. Domin wannan in ya zamto haka zai zamto yana wulaƙanta da abin da yake buƙatu na ran ɗan adam. Inda aka ce addini ne daskararre ba shaƙatawa, kaga an ce la ikraha fid din, ai babu tilastawa a cikin addini, akwai sauƙi a cikin addini. Wa inna ma yu'tiha haqqaha min al-bahjati was sa'adati wal lahwi al-bari'. Aka ce abin da yake addini shine shi addini yana ba wa rai abin da yake haƙƙinsa na farin ciki da kuma samun hutu da kuma wasa wanda yake kubutacce, wasan da yake ba saɓo a cikinsa, wasan da yake ba saɓa musulunci. Indai wasa ne to wannan ba laifi ba. Wali haza kanat tu'alimun nabi sallallahu alaihi wasallam tatabassamu bil waqi'iyya fi tajawibuha ma'a dawafi'il insan wa muyulihi wa fitratihi wa hajatihi an-nafsiyya Wal ijtima'iyya. Saboda haka sai ya zamto abin da yake ɓangaren abin da ya shafi rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana yin murmushi ko yaushe. Akan same shi da yawan murmushi da kuma yadda yake sakawa a sahabbansa fuska a ɓangaren abin da yake koyaushe in aka haɗu da shi. Tare da me sanya wa ɗan adam farin ciki da yadda ɗan adam yake karkatuwa da ɗabi'arsa da buƙatuwarsa ta rai da kuma ta abin da yake society da yake ciki, yana so wani lokacin ya samu hutu da farin ciki da annashuwa, a ɗan samu abin da yake tattaunawa da a yi dariya, a yi wasa da sauransu. Saboda haka manzo Allah sai yake yin wannan da sahabbansa. Shi yasa aka ce tabassumuka li aqiqa sadaka, murmushin da zaka yi wa ɗan uwanka wannan sadaka ne. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin dalik. Kada ka raina abin da yake ma'arufi, kyakkyawan aiki, ko da ka haɗu da ɗan uwanka ne ka sakan masa fuska, wannan kansa lada ne, ladan sadaka za a baka. Ka gan shi kai murna, kai farin ciki, ka nuna damuwarka da shi, ka nuna mutuntawarka. Ba mutum ya zo ka ɗaura fuska ba, baka rigadin ɗinsa, baka abin da nuna masa muhimmanci, ka nuna ma baka damu da shi ba, ya zo ka wulaƙanta shi. Baya daga cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan na annabawa sunnar su da abin da yake ɗabi'a su mai kyau shine girmama baƙo. In baƙo ya zo suna girmama shi, suna mutunta shi, suna jin daɗi, su karrama shi. Annabi Ibrahim ko lokacin da mala'ika zo masa, ko Lut ne ko annabi Lut, lokacin da suka zo masa, faqa mana waja'a bi ijlin samin da aka ci, faqarrabahu ilaihim qala ala ta'kulun fa awjasa minhum khifa qalu la takhaf. Ko suka zo da suna zuwa waɗannan mala'iku da suka zo, sai ya sauri ya je aka soke ɗan maraƙi aka gasa shi, saboda yadda suke girmama baƙi su annabawa. Ya kusanto da wannan ɗan maraƙi soyayye yana maiƙo, sai ya ga hannunsu baya kaiwa, ba sa gutsara, ba sa ci. Fa waje saminu hifa, sai ji tsoro, anya ko ina mutane. Qalu la takhaf, suka ce kada ka ji tsoro, wa basharuhu bi gulamin halim a can. Saboda haka sai suka yi masa bishara da cewa zai haifi yaro wanda yake mai haƙuri, shi Annabi Ibrahim ɗin. A lokacin da ya yanke ƙauna ma zai haihu, ya kai shekarun tsufa da matarsa ta tsufa, sai suka ce to lallai Allah ya zo, ma'ana ya turo mu a yi maka bishara cewa za ka haihu. Allah yake badawa duk abin da Allah ya nufin zai bayar da shi, kowane lokaci zai iya bayarwa. To kaga wanda sai yake nuna dukkan annabawa suna girmama baƙo, sannan suna mutunta su. Daga cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya wulakantar da dukkan nau'in ɗan adam, ko yaro ko babba, ko mace ko namiji. Duk inda aka gayyace shi yana zuwa, kowa ya gayyace shi zai je, ko da walima ce aka gayyace shi ko gurasa ne a wajen zai je, dan ya nuna me yana tare da kai. Mutum ya gayyace ka a matsayinka na shugabansa wanda kake sama da shi, ka je, mutuntawa ne. Zai ji daɗi a ce shugabansa ko wani malaminsa ko wani wanda yake sama da shi na ƙasa da shi ya gayyace shi ya je, za a ƙarfafa masa gwiwa, zai ji cewa fa shi ma fa yana da matsayi, zai ji cewa shi ma ana ƙaddara shi a cikin mutum, a cikin al'umma masu daraja. Amma ka dinga wulaƙantar da mutane saboda ka fi su matsayi ko ilimi ko dukiya ko waye, duk abin da za su yi baka shiga. Ɓangaren abin da ya shafi na farin cikin su baka zuwa ka taya su farin ciki, ɓangaren abin da ya shafi na baƙin ciki baka zuwa ka taya su baƙin ciki da jaje. Wannan baya daga cikin sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana shiga sahabbansa a gayyace shi. Ko akwai kakar Anas Mulaika ta gayyaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cin abinci. Wata rana ne ta dafa abinci. To da ta dafa abinci dan manzo Allah ta dafa wannan abincin, to sai ta gayyace shi ta ce aje a gaya manzo Allah ya zo ya ci abinci, ya sa albarka, ya shigo gida ya musu, ya ci abinci, ya addu'a. Saboda haka sai ya zo. Bayan ya zo ya ci abincin, wani abin ya dan samu, ya dan ci dai daga cikin wannan abincin, bai ki ci ba. A cikin hadisi aka ce maka wannan tabarman ma da manzo Allah ya ce a ɗauko za su yi sallah ta tsufa ma ta yi baki, saboda kaga ba kuɗi, ba gidan kuɗi ba ne, tsohuwar tabarma ta yi baki kiran. Sai ana sai je yayyafa ruwa a jikinta, sai ya kawo manzo Allah ya hau kan tabarman, ya ce ku tashi in muku sallah. Ya yi sallah, matar tana baya, shi kuma ya haɗa kafa da shi Anas ɗin suka yi sahu, ya yi musu sallah. Wannan me yake nuna?
Girmama da mutunta. Kaga da sai ya ki zuwa, tunda ba kowan kowa ba ne, misali za a ce ko ba masu kuɗi ba ne, ba masu abin nan ba ne, amma ya je. Haka akan samu, mun karanta a baya, matar da take mai taɓuwa hankali takan zo wajen manzo Allah ta gan shi a hanya, ta tsai da shi, tana buƙatar ta tattauna da shi, kuma sai ya tsaya saurare ta, ya ce duk inda yake so mu tsaya mu tattauna, zan baki lokaci mu tsaya mu tattauna da ke. Sai ta ce waje kaza, kuma su je, ya tsaya ya tattauna da ita, ya gama komai. Bayan ya ta gama duk magana da za ta yi da shi, sai ya kama hanyarsa sai ya tafi. Duk da kaga tana da taɓuwa, ba mai hankali ce cikakkiya ba, amma duk da haka manzo Allah yana ba ta haƙƙinta, kuma yana girmama ta, yana mutunta ta. Wanda sai yake nuna maka yanda shi musulunci ja ake a jiki. Duk wani mutum da za a ce rai ne yana da daraja. Mun ji haƙoƙi a baya da yawa, haƙoƙin manyan mutane, haƙoƙin ƙananan yara, haƙoƙin wanda suke masu buƙata ta musamman, masu larura, su ma a musulunci an ba su haƙƙinsu, haƙoƙin dabbobi, haƙoƙin bayi. A yanzu shine kamar masu aiki a gidaje, tunda ba bayi, wanda aka ɗauko su suna aiki a gidajen masu kuɗi, wannan su ma mutane ne masu daraja, a mutunta su, a kimanta su, a mutunta rai, ba a wulaƙantar da rai. In dai wannan rai ne na musulmi, kamar yadda mun karanta a baya, akwai sahabin da wata rana bawansa ya ɓata masa rai, sai ya ɗauki bulala yana ta zabga masa, yana ta zabgarsa, yana ta zabgarsa, yana ihu. Sai ya ji daga nesa ana cewa kai dakata, dakata, dakata. Bai saurara ba, ya ci gaba. Sai da manzo Allah ya kusanto kusa da shi, ya gane annabi ne fa yake masa magana, sai ya jefar da bulala. Sai manzo Allah yake cewa kai, wannan bawan da kake duka baka da iko a kansa, Allah shi yake da iko akan ka fiye da shi, fiye da yanda kake da iko akan wannan bawan. Sai ya nuna masa kuskuren, sai ya gaya masa baka da iko akan wannan, gyara za ka yi masa. Sai ya ce to ya ma'aikin Allah, menene kafara ta wannan abin da ne na saɓo? Amma ana tunanin zan yanta shi a matsayin shikenan, watakila a yafe min abin da ne. Sai maza Allah ya ce to shikenan, wannan shine kafara ka, dukan da kai masa. Sai ya ce daga rana ya yanta shi ma ya zama mai yanci. To haka sabai suke, aka nuna, ana nuna musu girmama dan adam da kuma mutunta shi. Kada dan adam ya samu wani matsayi na duniya ya wulakantar da ƴan uwansa. Gobe ba abin da zai iya kasance, ma'ana kuma zai iya kasancewa gobe. Wanda kake samansa zai zamto wata ran shine a samanka. Allah zai iya juya abin. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Haka Allah ya ce kwanaki ne muke jujjuya su, muke komai ake caccanja su tsakanin mutane, yau gare ka, gobe ga waninka. Haka duniya take dama. Ko duk abin da kake da shi na duniya watan zaka iya rasa shi, in dai abin da ya shafi duniya ne. Kuma abin da ya shafi duniya ba abu ne mai kima ba, duniya ba ta da wani daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda ma saqa minha kafiran walau shurbata ma'in, aka ce au kama da duniya tana da matsayi a wajen Allah, ko da fiffiken sauro ne, da kafiri makwarwa ɗaya bai samu ya sha ba ta ruwa. To amma a duniya mal'unun mal'unatu mal'unun ma fiha illa zikrullahi wa ma walaha wa muallimun wa muta'allim. Aka ce duniya ba ta da wata kima kwata-kwata a wajen Allah gaba ɗayanta, da duk abin da yake cikinta, sai dai zikirin Allah da abin da yake goyawa zikirin Allah baya. Duk abin da ya shafi zikiri ne, to wannan baya cikin wancan rashin daraja ɗin. Da malami da kuma wanda yake koyon ilimi, in ba su ba to komai ba shi da wata kima a duniya. To sai kai ƙoƙari ka kasance daga cikin waɗannan, dan ka fita daga cikin rashin kimar duniya. Zaka ji a duniya an ce da yawa ana a cikin Alkur'ani kai ana cewa mal hayatud duniya illa mata'ul gurur. Duniya ba komai bace face jin daɗi ne na ruɗawa. Wata kuma ana cewa mata'un qalil, jin daɗi ne ɗan kaɗan in kai compare ɗinsa da na lahira fa ake magana ko. Duk jin daɗin da zaka yi a duniya in ka haɗa shi da na lahira ba komai ba ne. Hadisi ya tabbata cewa za a zo da wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, ya fi kowa ni'ima, ya fi kowa huta, sai a tsoma shi a wuta tsoma ɗaya, a zaro shi, a ce shin ka taɓa jin daɗi kuwa? Ka san me daɗi? Ya ce shi bai ma taɓa haɗuwa da daɗi, bai san me ake cewa daɗi ba ma. Duk wancan wutar ta mantar da shi fa saboda bala'i da musiba na wuta. Za a zo da wanda ya fi kowa talauci da tsanani a duniya da shiga halin ƙaƙanuka, a tsoma shi a aljanna, tsoma ɗaya a fito da shi, a ce shin ka taɓa shan wahala? Ka taɓa shiga matsala? Ka taɓa shiga tsanani? Ya ce shi bai taɓa ma sanin ma menene matsala ba ma, ballantana ma ya shiga ba. To sai ka duba ko wanne kake so ka gina.
Ita duniya ana shuka abin da zaka girba ne a lahira. Gida biyu ne ba na uku, ko dai aljanna ko wuta. In an leƙa baka aljanna, wal iyazu billah, Allah ka tsare mu, to za a same ka a cikin wuta. In an leƙa baka wuta, kana cikin aljanna. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Wani ɓangaren suna cikin aljanna, wasu kuma Allah ka samu a ciki, wasu kuma suna cikin wuta, Allah ka tsare mu. Ashabul a'raf da aka ce wanda aikin su yayi daidai da daidai, ladan su da kuma alhakin su ɗaya yake, sai a ce to za a sa su a tozo a tsakiya, ga aljanna ga wuta, ba sa aljanna ba sa wuta, a nan za a je su. To da ƙarshe sai su leƙa aljanna, ko sai su leƙa aljanna, sai ya Allah, ya Allah, ka samu a cikin aljanna, ka yafe mana, ka yafe mana. Can kuma sai su leƙa wuta, sai su kau da kansu, sai ya Allah ka tsare mu daga wannan wuta, Allah ka tsare mu. Da ƙarshe za a ce udkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanuna. Ku shiga aljanna ba tsoro a tare da ku, ba tsoro ba bakin ciki, Allah ya yafe muku. To kaga ashe su din matan furare ne, dan lokaci ne kaɗan za a ɗiban musu, za a ce to kawai shikenan, ko dai aljanna ko dai wuta. Kaga wannan duk cike yake da koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma zaka samu cewa da yawanci abin da yake kai mutane aljanna, a cikin hadisai zaka ji an ce ahsanu ma yadkhulun nas aljanna shine ahsanuhum akhlaqan ko kuma husnul khuluq. Mafi yawan abin da yake shigar da mutane aljanna shine kyakkyawan ɗabi'a. Kyakkyawan ɗabi'a da mu'amala da mutane. Da yawa muna da matsala, ba ga malamai ba, ba ga ɗalibai ba, ga manya da yara da sauransu, da masu kuɗi da marasa kuɗi, da talakawa da masu kuɗi, duk za ka ga muna da matsaloli wajen mu'amalat ɗinmu. Za ga mutum ana yin sallah da shi da komai, da addini da azumi da sauransu, amma mu'amala kuma akwai matsala. To ana cikin hatsari in dai mu'amala ka bata da kyau, baka bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ɓangaren abin da ya shafi mu'amala, addinul mu'amala. Addini fa mu'amala ne. Mu'amalan nan ta ƙunshi tun daga maƙocinka na cikin gida, shine ita ce matarka, ita ce ta farko wacce take maƙociyarka ta farko. Wacce mu'amala kake tare da ita da 'ya'yanka, su ne wanda suka fi kowa kusanci da kai, maƙotanka. Sannan sai kuma wanda yake gida da gida, ga gida ga gida, maƙotanka, wani mu'amala kake da su, wani irin ambato ake wa juna ɓangaren zamantakewar kai da su, ko ana takun saƙa kai da su, ba kwa jituwa. To dole wannan akwai wannan. Akwai matar da aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi ana ta yabanta, aka ce ai baiwa Allah ce, da rana kullun azumi take, da daddare kuma kullun kiyamul laili take, sai dai tana cutar da makotanta, ba sa shiri, tana azabtar da, tana cutar da makotanta. Manzo Allah ya ce ƴan wuta ce, ba za ta shiga aljanna. Wannan sallar tata da azumin nata ba za su amfana mata komai ba, wannan tsakaninta ne da ubangijin, amma wannan kuma tsakaninta da bayan Allah ne. Shi yasa haƙƙi wanda yake ko saɓo wanda kai da ma'ana kai tsakaninka da Ubangiji, to wannan akwai sauƙi sauƙi, in ka nemi Allah ya yafe ma zai yafe ma. Amma cin haƙƙin wani da zaluntar wani, Allah baya yafewa. Duk istighfarin da zaka yi ko ya kai miliyan nawa, Allah ba zai yafe ma. Sai mai ma'abocin haƙƙin ya yafe ma, ka nemi afuwarsa ya yafe maka cin haƙƙin da kai nasa, ko kuma ka mayar masa da haƙƙinsa, ko ka nemi ya yafe ma tun a duniya, ka yi sulhu da mutane. To daga nan in ya yafe maka, to sai Allah ya yafe maka. To kaga irin waɗannan mu'amala su ne suke kai mutane wuta ko kuma aljanna. Akwai wacce kun sani, wacce ta ɗaure mage bata bata abinci ba ta mutu, juyawa cikin aljanna duk inda ya so, ya shiga nan ya fita nan, ya tsaya wata ko ina, saboda waccan bishiyar ba kira sallah ba, ba kira azumi ba, ba kira kaza ba, duk wannan manya-manyan ibadun su yasa aka ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kada ka wulakantar da kyakkyawan aiki komai kankantarsa, ta yiwa duk wancan abun bulayi kake, Allah bai karɓa ba. Duk sallolin da kake da azumin da kake, Allah bai karɓa. Sai wani aiki da ba baka kawo shi ba, shi zai shigar da kai aljanna. Saboda haka koyaushe dan adam baya raina aikin alkhairi. Shi musulmi duk inda aka ce alkhairi ne komai kankanta sai yake, baka san inda zaka dace ba. Ta yiwa shi waccan sallar taka ko azumin naka an samu matsala, ya ta shiga ko wani abu ya shiga, ba a karɓa ba, amma wani abu ne ƙarami kai a wajenka, to amma a wajen Allah mai girma ne. Wa tahsabuna hayyinan wa huwa inda Allah azim. Kana ganin ƙaramin abu ne, ka yi shi ma ka manta ma a ɓoye, Amma saboda Allah ka yi shi, sai a ce to dalilin wannan duk an yafe ma, Allah ya sa ka aljanna. Saboda haka koyaushe ɗan adam kyautata ayyukansa yake da kuma kyautata mu'amala ɗinsa da yake da mutane yake yi. Da yawa za ka ga zamantakewanmu, wasu da yawa za ka ga suna mu'amala, ana zuwa a yi sallah a masallaci, a zo wani baya kula wanda suke maƙotansa na masallaci, wani ba a taɓa magana da shi ba. Wannan kuskure ne. Zai zo ya sallah, sai da ya sallah ya tashi ya fita, kuma a matsayinsa na musulmi. Wannan baya daga cikin koyarwar musulunci. Masallaci waje ne da ake taruwa a yi mu'amala, a dinga gaisawa, a san juna, a san gidan juna. In wani abu ya taso na farin ciki, a je gidan wannan wanda ake sallah da shi a taya shi farin ciki. In na baƙin ciki ne, a je gida a me a taya shi jaje da ta'aziyya. To wani bai baka fuska ba, wani ma baka san inda yake ba, baka san meye sunansa ba, sai dai ya zo ya sallah baya kula kowa, ya sallah sai ya fita. To kaga wannan akwai kuskure a ciki, wani abu zai iya faruwa ba a sani ba. To kaga duk wannan baya daga cikin karantarwar musulunci, a yi mu'amala da juna da kowa. To shine amfanin zuwa masallaci, matattara ce ta alkhairi. Ba ga kuma wanda suke da masu ilimin da marasa ilimin duk suna haka. Sai mutum ya zo ya tare, bai sanar ba, bai tashi ya gabatar da kansa ba, ni ne wani, na tare ɓangare kaza. Abu ne mai kyau, ana yi a da, a al'ada Hausawa ana yin wannan, masu gari da masu unguwanni, in baƙo ya zo an sani gidan wane ya zo, da an gan shi za a ce baƙon wane ne, a yi ta tara mai abinci, a yi ta kai mai abinci, da an san wannan ɗabi'a ce mai kyau ta Hausawa. In zai tafi nan ma an san ranar da zai tafi, saboda an san kowa. Amma yanzu kowa zaman kansa yake. Kaga kuskure ne, an bar waccan al'ada mai kyau, kuma da addini ma ya zo da haka. A san juna, ka gabatar da kanka in ka zo, ni ne wane wane, dan a sani in zan tashi zan sanar da ku, za ku daina gani na, watakila na koma unguwa kaza ko na bar garin. To muna da ƙarancin wannan, kuma shine mu'amala din. Dalilin wani abu zai iya faruwa ga shi wannan maƙocin naka na buƙatar taimako, sai mu haɗu sai mu yi masa gaba ɗaya, amma baka shiga cikin mutane. An samu misalai da yawa irin wannan wanda ba sa kula mutane. Akwai lokacin da ɗaya daga cikin ‘yarsa ta mutu ko matarsa, saboda baya kula kowa, aka ce to ya je komai ba mai kula shi, tunda baya shiga cikin mutane. Ya ta kuka, ya rasa ya zai yi, tunda al'umma rahama ce, al'umma rahama ce. Sai da aka lallashi mutane aka ce ku yi haƙuri, a je a kama wannan gawar, a yi mata sutura, a yi komai, a bashi da halinsa. To tun daga ranar sai ya gyara, yake ganin cewa a wannan al'ummar da kake raina rahama ce, komai kuɗinka kana buƙatar wanda suke talakawa za ka yi mu'amala da su. Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum, ma'ana wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin yattakhiza ba'dahum ba'dan sukuriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah shi ya raba rayuwa da take a tsakaninku, wane ya fi wane, wane ya fi wane, wane ya fi wane, kuma kowa yana da buƙatar kowa. Mai kuɗi yana da buƙatar talaka, talaka yana da buƙatar mai kuɗi. Shi wancan talaka watakila a jikin mai kuɗin zai masa aiki ya bashi kuɗi. Idan ba aka yi kowa mai kuɗi ba hikima, ko kwata za a kwashe ma, ko bayan gida masai da sauransu, sai dai ka je ka kwashe da kanka. Ina da kuɗi, a za ka sa? To akwai hikima, za a yi ma ruwa, za a yi maka aikin gini, za a yi maka kaza. In kowa yana da wadata, ai ba wanda zai yi wa wani. To Allah yana da hikima a abubuwansa. Shi yasa aka yi wancan mai kuɗi, wannan talaka, wannan kaza, wannan kaza, ko ƴan yatsunka wani ya fi wani. To haka rayuwa take. Saboda haka wannan shine a taƙaice abubuwa guda 28 wanda muka ji su. Abinda za mu shiga in Allah ya kai mu sati mai zuwa, alƙismu salis kenan, tahzirin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minar raza'il wal masawi, yanda manzo Allah ya gargaɗi akan wasu abubuwa wanda suke munana da abubuwa wanda suke marasa kyau. Su ne kamar haka. Na farko alƙatulu, kisa, za mu ɗauke shi, za a yi bayani. Sannan na biyu algadru, karya alƙawari, za mu ji bayani akan wannan. Na uku algadabu, fushi, yanda ake fushi da maganin yanda ake magance wannan fushi. Na huɗu shine tarwi'un nafs, tsorata ran ɗan adam a musulunci, menene hukuncin sa? Na biyar alkhiyana, ha'inci ko yaudara, jiya na ɗauka wannan, menene hukuncin wannan a musulunci? Sannan za mu zo magana akan al-ifsadu bainan nasi, shine dai namima kenan ko, shine lalata tsakanin mutane. Kai burinka da ɗabi'a ka shine ka haɗa wane da wane ko ka rusa alaƙar su, menene wannan a cikin musulunci? Na bakwai at-tajassusu, bincike, Ko leƙen asiri, ko yaushe ka dinga tajassusi, nemo laifin wani da gazawarsa, kai kullum burinka kenan. Menene hukuncin wannan a musulunci? Tajassusi, neman abin da yake al'auran mutum, gazawan mutum, kasawarsa, kuskurensa, kullum shi kake nema, baka neman alkhairin mutum. Wannan ya ɗau ma'ana zai ɗauka tun daga sahabbai rafida da suke neman sharrin sahabbai ko kuma suke neman su kwakulo abin da yake kuskuren sahabbai su yada. Sahabban Allah ya yafe musu, Allah ya yarda da su, yan aljanna ne tun a duniya, Allah ya sanar. Menene naka? Zaka dinga neman su da shari. Kuskurensa a cikin 100 bai fi ɗaya biyu ba. A cikin 100 mutum ya alkhairi 100 bai fi kuskure ƙwaya ɗaya ba. To menene? Ai inda adalci ya kamata a ɗaga ƙafa akan wani. Kuma Allah ya ce ko sun yin ma ya yafe musu ma, to me naka a ciki? Tun daga sahabbai da kuma wanda za su biyo bayan su da wanda muke rayuwa yanzu a cikin su, tajassusi haramun ne. Neman kuskuren wani da neman gazawa wani a musulunci ba shi da kyau. Sannan na takwas, asibabu walla'an, zagi da la'ance la'ance a musulunci ya halatta. Mutum ya ranga ruga ashar ko da sauransu. Wani uba sai ruga ɗansa ashar, ya zagi ɗansa, tun daga nan yake koya masa mugan ɗabi'u. Ba a san wannan ba a shekarun ba, amma yanzu uba da kansa zai zagi ɗansa ya masa ashar, ko uwa ta yi wa ɗanta ashar. Duk ba ɗabi'a ce mai kyau ba, ba ɗabi'a musulunci ba ce. Na tara, su'uzan, mummunan zato, menene hukuncinsa da kuma yanda yake, za mu ji. Na 10, a rishuwa, shine cin hanci, rashawa kenan a musulunci, shi ma za mu ji wannan, ya kuma ina ne rashawa take shiga da wannan cin hancin. Na 11, almazhariyatul jawfa, ma'ana abin da yake bayyana a fili. Wani abu yakan iya bayyana a fili, ko dai na alkhairi ko na shari, za a yi bayani shi ma akan wannan. Na 12, alkaslu, kasala kenan a musulunci, menene hukuncin ta? Na 13, aliya'asu, yanke ƙauna. La tai'asu min rauhillah, innahu la ya'asu min rauhillah illa alqaumul kafir. Ba wanda yake yanke ƙauna daga samun rahama Allah sai kafirai. Dan kayi wani sabo ko kayi wata kaza, ya halatta ka yanke ƙauna. Menene yanke ƙauna? Za mu ji wannan insha Allah. Sai na 14, al-intihar, shine kashe kai. Akan samu kafirai ko wanda suke ba su da addini, saboda damuwa sai mutum ya je ya rataye kansa, ko mutum ya je ya sha ƙwaya, ko ya sha wani abu poison, ko ya je ya mutu. Shine al-intihar din. Za mu ji menene hukuncin wannan a musulunci da kuma hanyoyin da ake bi wajen yin wannan. Na 15, az-zulmu wal i'tida, zalunci da ƙetare iyaka, shi ma menene hukuncin wannan a musulunci? Abubuwa guda 15 kenan. Insha Allah za mu tattauna a kansu kamar yadda muka yi guda 28 wanda muka yi na 28 a yau. To za mu zo za mu yi waɗannan in Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu ɗauki alƙatul ɗin bayan mun yi madakhal da ya kawo. Insha Allah za a yi bayani. Allah ka datar da mu. Abin da na faɗa daidai Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Sannan na kuskure kuma Allah ka yafe min ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗunsu, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna mu ko musu. Mu da muke da rayuwa, Allah ka inganta rayuwar mu, ka sa albarka ciki, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe idan mun mutu, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, sannan kuma ka sa ƙarshen makomar mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da musiba da talauci da kuma rashin tsaro, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi, ka fitar da mu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Ya saka alkhairi. Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.